Na cika burina da nake so in cika.
Yau rana ne ta farin ciki gare mu saboda
Ba don komai ba, duk mutumin da aka ce yau ka
In dai Allah ya hore mu wa mutum.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani shiri na musamman. Inda a wannan makon muka kawo muku waliman saukan Alkur'ani mai tsarki na babban ɗa ga Injiniya Kabiru Ilyasu Ɗan Mulki. Saukar da aka yi ta a babban birnin tarayya Abuja, an gudanar da walima ne a nan jihar Kaduna, inda 'yan uwa da abokan arziki suka samu halatta tare da yin addu'o'in Allah ya sanya albarka ga wannan ɗa, ya sa kuma karatun da ya yi amfani addinin Islama. A gon waliman dai an ci dangin abinci iri-iri, an yi shi ne ba don kowa ba domin yi wa Allah godiya, inda ma har rago aka gasa. To bari mu ji dai daga bakin mai gaya mai aiki, Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki, wanda mahaifi ne ga Muhammad Kabir. Shin ko menene makasudin shirya wannan taro? Sai ya kaɗa baki ya ce.
Sunana Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki. Yau rana ne ta farin ciki gare mu saboda akwai ɗanmu da yake ya soke Kur'ani mai girma, to shine aka haɗa walima na 'yan uwa da abokan arziki domin a ci a sha a taya mu murna na wannan abu da ya faru na alkhairi.
Wasu daga cikin abokan Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki da kuma suka halatta wannan walima domin taya shi farin ciki na saukan Alkur'ani mai tsarki da ɗansa yi, su ma sun bayyana farin cikin su ne tare da yin addu'o'i.
Sunana Honorable Sa'idu Lawal. Farin cikin mu gaskiya bai misaltuwa. Ba don komai ba, duk mutumin da aka ce yau kana da ɗa ya yi hadda ta Ƙur'ani, to ba abin da ya fi sa a duniya, saboda ka ba shi ilimin addini. So kuma abin da za mu yi mashi, muna mashi fata alheri, Allah ya sa wannan karatu da ya yi na Ƙur'ani ya zamto makoma aljanna gare shi da mu gaba ɗaya iyaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amma ba'at, sunana Abdurrahman Yahaya, amma matsayin na da Babawo. Ni amini nake ga shi ainihin mahaifin wannan yaro ƙwarai da gaske.
To ya kuke ji a yau?
Ya alhamdulillah, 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 muna jin daɗi wanda baya misaltuwa, ta yadda za a to ainihin yanzu Allah ya kama lokacin za ga yara da ƙananan shekaru sun haɗa Qur'ani ga baki ɗaya. So muna mu wannan yaro fatan alkhairi da fatan Allah ya sa ya fara kenan. Allah ya sa kuma ya dawo da abin da aka karanta aka koya masa a makaranta da sauransu. Muna wa ko baki da suka zo wannan wurin masu fatan alkhairi da fatan Allah ya kai kowa gidan shi lafiya.
Sunana Muhammad Jibrin Yabaki. Kuma alaƙa na da mahaifin yaron nan aminin mu ne. Mun tashi tare da shi. To alhamdulillah, Alkur'ani mai tsarki abin murna ne a matsayinmu na musulmai. Dole ne mu yi murna, mu yi alfahari da ɗanmu da kuma uban ɗanmu. Muna fata da sauran su ma Allah na bayan Allah ba su haka su ma.
Wasu daga cikin yayyayi mahaifin Muhammad Kabir sun bayyana farin cikin su ne, inda suka ce burin mahaifinsu ne marigayya Alhaji Ilyasu Dan Mulki a kodayaushe ba shi da wani buri face ya ga 'ya'ya da kuma jikoki har ma da al'umman gari sun samu ilimi, uwa uba shine ilimin addinin Islama, ta yadda za su taimake addininsu ta kowace fuska.
Sunana Alhaji Ahmed Ilyasu Dan Mulki. Wannan yaro ɗana ne, dan ni ne babban ni yayan mahaifinsa ne. Ina farin ciki da wannan taro da aka yi na walimar saukan Alkur'ani na wannan yaro namu. Kuma ina wa mahaifinsa da shi da duka zuri'a addu'a. Allah ya sa irin tarbiyyar da muka samu baya shi ma gashi Allah ya yi, gashi yana samu. Allah ji kan mahaifinmu da ya rasu, da ya samu wannan turba ta daidai gwargwado na tarbiyyantar da yara kuma muka ɗauka. Ina kira da iyaye da kuma masu hannu da shuni su taimakawa. Wasu ana da zimman suna so ɗin a abun nan, amma saboda sha'anin rayuwa na yanzu, mafiya dai masu hannu da shuni ina musu fatan su dinga leƙa islamiyoyi, Akwai waɗanda iyaye ma ba sa iya biya, su dinga taimakawa suna biya wasu domin a sami rayuwa ta gari.
To, sunana Nura. Wannan yaro da ake walima a yau ɗana ne, ni brodan baban shi ne. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya muna taya shi murna. Allah ya sa mai tsoron Allah ne, Allah sa kuma an yi karatun a sa'a, Allah ya albarka a ciki.
Wannan yaro ɗan ƙanina ne, ɗan ƙanina ne, Kabiru Ilyas ɗan Mulki.
To, wani farin ciki kuke ji a yau?
Wallahi ina cike da farin ciki, musamman ganin cewa ƙanin nan nawa ya ɗauko halin mahaifinmu na ganin cewa duk yanda aka yi yara mu dinga sauke Alƙur'ani, muna karatun Islamiyya, muna karatun boko, muna karatun zamani. Wanda shine babban abin da tarbiyyar da mahaifinmu ya bar mana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina kira ga iyaye gaskiya, musamman mu da muke tasowa, mu koyi da iyayenmu yadda suka jajirce, ba dare ba rana ba ruwa ba abin, ba sanyi ba zafin rana, suka tsaya su da suka tabbatar mun samu ilimin nan na addini da na zamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Bashir Ilyas Dan Mulki, ni kuma yaya ne ga mahaifin wannan yaro, wato Injiniya Kabir Ilyas Dan Mulki. Alhamdulillahi, kasancewar yau ɗanmu yana sauka karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani yana ɗaya daga cikin ilimin addini. Duk iyaye ana sa ran su tarbiyyatar da yaransu wajen ba su ilimin addini da ilimin sana'a. Ilimin sauke Alkur'ani foundation ne na samun ilimi. Yau muna tare da farin ciki, kuma muna fata insha Allah nan da 'yan shekaru masu zuwa za mu zo mu ƙara yin wata walima ta haddar karatun Alkur'ani kuma. Tarbiyya na Islama wannan kamar yi wa kai ne, yi wa society ne gaba ɗaya. Domin ka tarbiyyantar da yaronka ilimin Islama, to wannan za ga ya fita daban da sauran yara. Zai rinka yin abubuwan shi bisa tafarkin addinin Musulunci, bisa abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, da bisa umarnin da Allah Subhanahu Wata'ala ya bayar. Ina
To, mu je ga batun kakanni kuwa ta ɓangarori daban-daban. Kakanni na Muhammad Kabir Ilyas Ɗan Mulki ta fuskan uwa da uba, dukkaninsu sun bayyana jin daɗinsu ne tare da yin addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa mutanen da suka zo taya su murna da alkhairi.
Sunana Aja Bilkisu. Ni uwa ce a wurin maman yaron, da aka yaron jika na ne.
To, wani farin ciki za ki bayyana kasancewa jikanki yau ya sauke Alƙur'ani mai tsarki?
Ai farin cikin ma bai da iyaka. Tun ran da aka ce min zai sauke nike farin ciki, nike gode ma Allah, har wanda ya yi Abuja a makarantar, to har kuma aka zo ga yau. Saboda haka ina matukan farin ciki, Allah ya kamu shine farkon jikana da ya fara sauke Alkur'ani. Saboda haka ina farin ciki matuƙa da gaske. Ina mishi fatan kuma Allah ya sa an yi na tsoron Allah. Ubangiji Allah ya sa mu abin albarka. Ina musu fatan alheri, kuma ina godiya da duk waɗanda suka bar hidimominsu, suka bata lokacin suka zo mana. Saboda haka ina godiya matuƙa. Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kuma duk masu ƴaƴaye na su ma Allah ya ba su ikon yin yanda shi ma yi. Allah ya ba su ikon saukewa kamar yanda shi ma ya sauke, kuma Allah ya ci da ƙannan shi yan baya, su ma Allah ya ba su ikon saukewa da sauran jikokina. Ina musu fatan kowa Allah ya ba shi ikon sauke Alƙur'ani mai girma, ya kuma ba shi ikon aiki da shi. Kuma su iyayen ina musu fatan alheri da Allah ya ba su ikon tsayawa har suka ba shi goyon baya. Don sai da jajircewan iyaye. In iyaye ba su jajirce ba, yaro ba zai tsaya ya karatu ba, sai a mai da hankali a boko kawai. To ka gani sun mai da hankali a Muhammadiya, gashi kuma Allah ya bada sa'a, ya bada nasara. Sultan tun yana firamare a kusa da ni ya taɓa, sun kawo shi hutu gidana, so aka gayyace, aka kai shi Arewa House game da irin wannan karatun Alkur'ani. Yaron nan yayi, ni na kai shi da kaina, ya je yayi, ya sha babbar riga da hula, ya limanci, ya ja yara da yawa sallah. Abin ya burge kowa da ke wurin, ya burge ni matuƙa. To ni ma tun daga nan na ƙara kullum ga ma iya nake, ku jajirce yaron nan ya karatu, kar ku matsa mishi da boko, abin da ya ce yana so a bashi yayi, tunda hankalin shi ya faka, a bashi, a bi shi da addu'a.
Har mu kai ga gaci. To gashi kuma alhamdulillahi Allah ya ba mu sa'a ya kai ga sauke Alkur'ani mai girma.
Sunana Hamisu Ilyasu, yaro mai sauka jika na ne.
To ya kuke ji yau kasancewa?
Wannan yau ai babban rana ce, ranar farin ciki. Ai wannan ranar kasan daga ita ma ba wacce za a kwatanta. Saboda haka muna wa kowa fatan alkhairi, wanda ya zo lafiya Allah mai da shi gidansa lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hajiya Hauwa Jibril.
Da alaƙan da wannan yaro?
A'a, Wannan yaro jika ne ta fanni biyu, ta gurin uba, ta gurin uwa. Saboda haka ka gani ina tsakiyar su. Ina tsakiyar su. To saboda haka nan muna murna, muna farin ciki da wannan abu da ya yi na sauka Alƙur'ani mai girma. Kuma ba mu da abin da za mu ce ma mahaifan shi da mahaifiyar shi da mahaifin shi sai Allah ya saka musu da alheri. Domin without their support abin ba zai kai har zuwa yanzu ba. To kuma yadda suka yi tarbiyyar shi har ya iya shi kuma Alƙur'ani da ya haddace ya karanta, Allah isa ya zama shi buɗin alkhairi daga duniya har lahirarsa. Allah kuma ya taimaki wannan karatun Ƙur'ani da yi ga mahaifansa. Su kuma Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba su ikon tarbiyyar da na bayan shi.
In ƙara komawa ga abokan mahaifin Muhammad Kabir har wa yau ci gaba suke yi da farin ciki da wannan rana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai suna na Abdullahi Idris, aboki ga mahaifin wannan yaro Sultan. Farin ciki a irin wannan lokaci ba abu ba ne da yake boyuwa, wanda dole ne kai in ka shigo ka kalli mutane kowa ka san yana cikin farin ciki, ballantana mu da muke kusan iyaye. So abu ne na farin ciki wanda bai misaltuwa. In aka ce ma abu ya zo da maganar saukar Alkur'ani mai girma, so abu ne wanda dole ka taya yaro farin ciki ko baka san shi ba, ko da a ce baka da alaka da shi, in dai musulmi ne, abu ne wanda zaka taya su murna da farin ciki.
Na farko dai sunana Umar Ibrahim Dan Baduko, kuma ni aboki ne ko amini ga shi uban Kabir, shi wanda ya sauka kuma wanda shi ya tara mu a nan wajen saboda walimar saukar shi. Ba abin da za a ce Aliyu su magana farin ciki sai dai godiya ga Allah, saboda kowa a yau fatan shi kenan a ce yau ɗan shi ya kai ga wannan mataki na sauka, ya sauke Alkur'ani. Ba abin farin ciki wanda ya wuce wannan, a ce yau ɗanka ya sauke Alkur'ani. To ina ganin muna cikin farin ciki dukkanmu nan da ka gama a nan wajen a cikin farin ciki, kuma farin ciki ya tara mu muka yi walima na saukai wannan yaro shi Kabir.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba'da, assalamu alaikum. Sunana Honorable Adamu Abdullahi Garkuwa, kuma mahaifin wannan yaro da ake magana, alaƙa ta da shi dan uwana ne na jini. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba za mu iya misalta farin cikin da yake tattare da mu ba a wannan lokaci, saboda halin da muka samu kanmu a yanzu kamar wani ɓangare ne na abubuwa da nauyi da Allah subhanahu wataala ya sa ya dora akan iyaye, kamar yadda yake faɗi cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan kuma makiyaya ne a matsayin ku na iyaye, kuma Allah zai tambaye ku abin da ya baku kiwo. To ka ga a cikin abin da Allah ya bamu kiwo a cikin ƴaƴayen nan namu, sai kasance yau an wayi gari ɗaya daga cikin ƴaƴayen nan namu Allah ya azurta shi da samun wannan babbar baiwa ta Alƙur'ani. Kaga ba abin da za mu ce ma Allah subhanahu wataala sai mu ce mun gode, mu ce mun gode, domin Allah subhanahu wataala ce in ka gode mun zan ƙara maka. To daga cikin fama bi kun ni'matin fa min Allah, duk wata ni'ima da ka gani daga Allah ne. To a cikin ni'imomin da Allah ya mana, to ga ɗaya mun samu, shine a cikin ƴaƴanmu Allah ya azurta mu da wanda ya samu Alƙur'ani akan shi. Sai muka ce ma Allah subhanahu wataala alhamdulillah, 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 mun gode, mun gode. Wannan godiya tana ɗaya daga cikin godiya da muka Allah subhanahu wataala don ya sake ba mu waɗansu daga cikin ƴaƴayenmu, Allah su ma azurta su da wannan babbar baiwa da ya mana. Ba kowa ba ne Allah yake bashi baiwa irin wannan. Yawanci daga cikin mu a matsayin mu na iyaye akwai waɗanda Allah bai ba su wannan baiwar ba, amma sai Allah ya azurta mu da ƴaƴa da suka samu kansu a matsayin waɗanda yau sun sauke Alƙur'ani. Wannan abun alfahari ne gare mu da Allah subhanahu wataala. Muna godiya ga Allah, kuma muna farin ciki da ƴan uwa da abokan arziki da suka halarci wannan gagarumar walima da aka yi. Duk wanda ya zo ya ga wannan waje ya tabbatar da cewa wannan abu ne wanda Allah ya yi, kuma an nuna ma Allah an gode. Yana daga cikin godiya ka tara mutane, ka ciyar da bayin Allah, su yi godiya, su ci, su sha, su gode. Wannan ita ake kira walima.
Walima ka to da cikin ka empty cikin hukuncin Allah, ka ci abinci haka ɗauka ka guzumi da shi. To yana daga cikin walima kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana. Saboda haka muna godiya. Shi kuma wannan dan uwa namu a Injiniya Kabiru, muna fata Allah ya yaukaka mishi, Allah ya tsare shi, ya tsare zuriyarsa. Kuma mahaifiya Hajiya da take nan, Allah ya sa a zauna lafiya. Ba za mu ce Allah ya sa a rabu lafiya ba, ba wanda yake so ya rabu da iyayensa sai dole. Shi kuma babanmu da Allah ya ji kansa, to Allah ya gafarta masa da sauran iyayenmu. Mu kuma an tamu tazo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Ita Hajiya Allah ya kara mata lafiya, domin lafiyar da Hajiya take da shi shine take mana addu'a, addu'a kuma da take mana ga albarka ta sauka a kanmu mu 'ya'ya, gashi har ya kai ga kan jikokinta, wato 'ya'yanmu kenan. To duk addu'o'in da kuka gani da ci gaban da muke samu ba addu'ar da muke yi bane a yanzu, a'a, wanda kakanninmu ne da iyaye suka yi mana.
Hajiya Maimuna Ilyasu Dan Mulki yaya ce ga Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki. Ta bayyana ƙololuwan jin daɗinta ne, musamman yadda ta ga 'yan uwa da abokan arziki sun zo domin taya su murna, inda ta ce Allah Maɗaukakin Sarki da ya saka wa kowa da mafificin alkhairi.
Sunana Maimuna Ilyasu Dan Mulki. Yaro mai sauka ɗana ne, yaron ƙanina ne.
To wani farin ciki kuke ji?
Alhamdulillahi, mun gode mu Allah, muna farin ciki sosai, muna cikin shi. Mun gode mu Allah. In dai Allah ya hore mu wa mutum, gaskiya yi ƙoƙari ya sa yaron shi makaranta mai kyau. Dan karatun 'ya'ya shine cin riba haihuwarsu insha Allah.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aminu Ilyasu, wanda aka fi sani da Aminu Chairman. Alaƙa ta da baban wannan yaro ƙanina ne. To yaron nan ɗana ne. Eh to alhamdulillah, ai ko da ganin fuska na ka san yau ina cikin farin ciki. Yau a ce ga ɗanka ya yi sauka Alƙur'ani mai girma, abin farin ciki ne kuma abin murna ne kuma abin da a yaba ne, saboda me? Yana da cikin wanda Allah ya zaɓa ya sauke wannan Alƙur'ani. To kaga dole mu nuna ma Allah godiyanmu, ba yin mu bane, mu nuna ma Allah godiyanmu kuma mu gayyato 'yan uwa da abokan arziki su zo su taya mu wannan nuna godiya ta hanyar walima da farin ciki. Alhamdulillah, ina cikin farin ciki sosai da sosai.
Shin kowane saƙo Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki yake da shi domin ganin cewa iyaye sun yi tsayuwa irin ta mai daka wajen kula da karatun 'ya'yansu tare da ƙarfafa musu gwiwa? Sai ya ce.
Yara dai amana ne a gare mu. Duk wanda Allah ya bashi yara, ya bashi amana wurin tarbiyyarsu. Kuma addininmu shine kan gaba akan komai a gare mu. Saboda ka tare da yara su san Allah, su san Annabi, sai da za su bauta wa Allah shine komai. Tunda ita wannan rayuwar dama Allah ya halicce mu ne domin mu bauta mai. To ina kira ga iyaye da mu ƙara sa ido, mu sa ido kuma mu tabbatar cewa yaranmu sun koya addini. Kuma kamar da muke ta faɗa, ilimi shine kan komai, kan gaba ga komai. Ilimin addini da ilimin boko, iyaye su sa kima su tabbatar cewa yara sun samu ilimi.
Malam Ridwan malamin Islama ne da ke garin Baduko, shi ma ya ja hankali ne tare da bayyana fa'idojin da karatu yake da shi.
Shine Ridwan Haruna. To gaskiya abin da zan faɗa dangane da wannan walima da muka halarta, farko dai muna addu'a ga shi wannan yaro, abin da ya karanta Allah sanya masa albarka. Allah ya sa ya zamanto tsira gare shi a al'amarin duniyar shi da lahirar shi. Allah ya sa wannan Alƙur'ani da ya sani ya zama masa buɗi na alkhairai tun daga karatu har ya zuwa alkhairai wanda za su biyo bayan karatun gaba ɗaya. Sannan kuma mahaifin wannan yaro da ya yi ƙoƙari wurin wato sanya shi a makaranta har ta kai ga yayi sauka, shi kuma Allah subhanahu ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya ba shi ladan da yake bai ma iyaye, ladan da yake bai ma iyaye masu tarbiyya wanda suke ɗora yaransa akan tarbiyya ta gargari. Kuma muna fata wannan yaro zai kasance ranar tashi alkiyama zai sanya ma wato mahaifan nan nasa guda biyu, zai sa musu wato hula wadda ake kiranta hula ta kan sarki ranar tashi alkiyama. Dawo hankulan musu, dawo jikinmu, mu gane cewa lalle babu abin da ya fi dacewa gare mu irin a ce muna bai ma yaranmu karatun addini. Kafin mu kai yaranmu mu danka su ga wato malamai na boko, wato wanda za su yi karatu na Western education, ya kamata a ce mun ba da yaranmu ga malamai na addini, ya zamanto yaranmu sun san Alƙur'ani.
Domin ana samun falala mai yawa ta yadda yake idan har yaro ya san Alkur'ani, to za ka samu ko da ya je karatu na fannin abin da ya shafi boko, to za ka samu ya wato kwakwalwar shi a buɗe take, duk abin da aka zuba masa za ka ga kawai ya zauna ne.
Yanzu kai tsaye za mu juya ne ga ɗan sauka wanda ɗanban al'umma suka zo domin taya shi farin ciki, wato Muhammad Kabir Muhammad wanda aka fi sanin sa da Sumta. Ya ce wannan rana ce da ba zai taɓa mantawa da ita ba a tarihin ƙasa ko duniya, la'akari da cewa kullum ba shi da wani buri face Allah ya nuna masa ranar da zai sauke Alkur'ani mai tsarki. Ya kuma ya yi addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya saka wa iyayensa da aljanna Firdausi.
Sunana Kabir Muhammad Kabir.
To ya kake ji, wani farin ciki za ka bayyana kasancewa yau ake maka walima sauka Alkur'ani mai tsarki?
Ina jin daɗi saboda saukan nan shi nake ta so in tun da nake yaro har yanzu. Yanzu ina jin daɗi saboda na cika burina da nake so in cika.
Wani kira kake da shi musamman ga 'yan uwanka yara don ganin cewa sun mai da hankali ta fuskan karatun addini?
A gurina ina tunanin gurin da za ka yi karatu ba wai islamiyyan ba ne, saka ma kanka ne. Idan ba haka ba, ba za ka iya cika burinka ba.
To yanzu ga shi al'umma da yawa sun zo, wani fatan alkhairi kake musu? Me za ka ce wa babanka da mamanka wanda su ne suka tsaya suka ga cewa ka yi sauka wannan Kur'ani?
Tom, abin da zan ce ma iyayena shine na gode musu da suka saka ni a islamiyya na sauke, kuma ya Allah ina roƙon ka sa su a cikin aljanna Firdaus, su ma suka cika musu bururukan su da suke so.
Wasu daga cikin mahalarta taron ma sun ƙara bayyana annashawansu ne.
Sunana Mahmud Ilyasu Dan Mulki.
To ya alaƙa ka take da mai sauka?
Mai sauka ɗaya yake a wurina, ɗan yayana ne.
Ya wani farin ciki kake a yau?
Alhamdulillah, yau muna cikin farin ciki matuƙa saboda mun taso mun ga iyayenmu suna kula da yayyenmu har suka yi saukan karatun Kur'ani, aka zo kanmu muka yi saukan karatun Kur'ani, gashi yanzu muna ganin 'ya'yanmu su ma suna karatun Kur'ani. To Allah ya sa albarka, Allah ya sa an yi don tsoron Allah, kuma Allah ya sa a fi haka.
A ƙarshe mai gayya mai aiki Injiniya Kabiru Ilyasu Ɗan Mulki ya yi wa al'umman da suka halatta wannan walima na ɗansa ne fatan alkhairi, inda ya ce Allah Maɗaukakin Sarki da ya saka wa kowa da alkhairi kuma ya bar zumunci ya ci gaba da haɗa kawunansa a ko da yaushe.
Ne alhamdulillah, alhamdulillah, rana ne ta farin ciki kuma farin ciki na musamman saboda arziki ne ka tara jama'a, yan uwa da abokan arziki. Kuma ka gani jama'a da suka zo na kusa daga nesa, yan uwa da abokan arziki da suka zo suka taya mu wannan murna. So rana ne gaskiya na farin ciki sosai a gare ni. Ta alkhairi kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma muna musu addu'a cewa Allah ya haɗa kowa da alkhairi. Kuma wannan murna da suka zo suka taya mu, Allah ya sa kowa shi ma ya ga murna a cikin rayuwar shi.
Mu ana sai mu ce Allah ya ɗaura a mizani. Masu kallonmu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman inda muka kawo muku yadda walimar saukan Alkur'ani mai tsarki ya gudana da aka yi shi a Badiko a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Jinjina na musamman ga ɗimbin masu kallonmu a duk inda suke a faɗin duniya. Jinjina na musamman ga ma'aikatan Tawada Hausa TV, Bello Saja Audu da kuma Alkasim Muhammad Husaini. Da Aliyu Hussein Baduko da na jagoranta wannan shirin da ke cewa za ku iya bin mu a dandalinmu na Facebook da YouTube har ma da TikTok. Muna godiya.